Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tafiya muke cikin sanda muka fito daga cikin ɗakin domin kada wani ya ji motsinmu. Sai da muka yi tafiya mai nisan gaske ba tare da mun ga kowa ba, dukkaninsu sun fice daga cikin gidan. Cikin rashin sa'a ba mu yi aune ba sai muka gansu sun biyo mu zuga guda a bayanmu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ko daga nan haka sai muka yanka a guje, gudu muke ta yi iya ƙarfinmu, inda su ma suka ɗiba suka biyo mu a guje. Kasancewar ni ba saba yin irin wannan tafiya ko kuma gudu na yi ba. Wannan ne ya sa ni tsananin gajiya har na kusa in faɗi, a inda daga bisani na waiga na ga sun kusa cin mani. Kowane sashe na jikina idan na duba sai na tozali da ƙananan raunuka suna famar fitar da jini. Hakan kuwa ya samo asali ne sakamakon gudun da muke yi, inda ƙananan tsirrai suka ringa tsikare ni tare da ƙayoyi. Muna cikin wannan gudu ne sai muka tarar da wata ƙatuwar duhuwa. Tarin bishiyoyi ne a gurin mai matuƙar duhu. Ba tare da mun yanke shawara ba ko tunanin abin da zai cutar da mu. Haka muka faɗa cikin wannan bishiyoyi muka ɓuya, inda suka zo suka yi ta duba mu ba su gan mu ba. Sun daɗe suna duba mu amma ba su ji ko da motsin mu ba, domin ko numfashi da ƙyar muke fitarwa saboda tsananin tsoro. Haka suka haƙura suka juya, suka tafi suka bar gurin. Bayan wani lokaci da muka ɗauka muka tabbatar da cewa tafiya suka yi ba laɓewa ba. Wannan ne ya sa muka fito daga cikin gurin muka ci gaba da tafiya. Mun ɗau tsawon lokaci muna tafiya ba mu je bakin titi ba. Ba mu muka fita bakin hanya ba har sai da duhun dare ya fara, saboda tsananin nisan gidan da bakin titi. Tsaye muke bakin titi muna ta famar dube-dube har Allah ya kawo mana wani mai mota inda ya zo ya ɗauke mu. Nan da nan muka ci gaba da tafiya ba tare da ɓata lokaci ba muka shigo cikin gari. Ko da muka zo cikin gari wani gida muka dosa, wani ɗan ƙararramin gida mutumin ya je ya kai ni, inda ya min umarni da na shiga ciki na zauna. Mutumin ne ya kawo min ruwa da abinci, inda na zauna na ci, amma ban iya ci sosai ba sakamakon rashin natsuwar da yake tare da ni. Bayan wani ɗan lokaci mutumin ya zira min ido tare da yi min wata tambaya. Ce min yayi, ko kin san wane ne Alhaji Rabiu? Cikin sauri ƙirjina ya buga. Tare da dafewa na fara tunani, sannan na amsa masa cewa eh, na san shi. Tambaya ta mutumin ya yi da cewa ko wane ne shi? Da na gaya masa cewa eh, Alhaji Rabiu wan mahaifina ne. Mamaki ya matuƙar kama mutumin inda ya jijjiga kai tare da faɗin tabɗijan. Ci gaba da magana inda yake gaya mani cewa, to ai shi wannan mutumin shine ya ba mu umarni da mu kama ki, mu ƙwace wasu takardu na kadarori da kuma kuɗaɗe da mahaifinki ya mutu ya bari. Ya yi mana umarni bayan mun aikata haka kuma ya ba mu izinin mu hallaka ki. Babban dalilin da ya sa na taimake ki kuma ya sa kika gana kuɓuto da ke shi ne. Na ga mun shiga gidan wani mutum mai suna Hafiz da ya taɓa taimakona. Sai kuma na yi bincike aka gaya min cewa ke amaryarsa ce. Wannan shine dalilin da ya sa nake ƙoƙarin in taimake ki. A daidai lokacin da muka je gidan Hafiz, mun je da cikin tsakar dare ne. Ba mu sha wahala wajen shiga gidan ba domin mun tarar da gidan a buɗe, sakamakon cewa zuwan mu gidan tare da haɗin bakin mai gadin ne. Ko da muka je sai muka tarar da Hafiz a yanayi irin na maye, inda muka fara kokowa da shi muka samu nasarar daɓa masa wuƙa a ciki. Gani muka yi Hafiz ya fara shure-shuren mutuwa, wannan shine ya sa muka ji tsoro muka gudu daga gidan. Domin kuwa a cikin aikin da aka bamu ba a ce mu kashe shi ba. Bayan mun fita mun bar gidan ne muka kira Alhaji Rabiu inda muka sanar da shi abin da ake ciki.
Bayan mun gama gaya wa Alhaji Rabi'u abin da yake faruwa, shine Alhaji Rabi'u ya tabbatar mana da cewa babu komai. Umarni ya bamu akan cewa mu koma mu taho da ke. To shine fa muka koma, kuma a daidai lokacin gari ya waye. Muna komawa a cikin sa'a sai muka hange ki kin fito daga gidan. Kuma muka taho ya zuwa gare ki kika tsaye da mu a tunanin ki na cewa taimakon ki zami. Bayan mun kawo ki wannan gida ne da muka zo muka ajiye ki, sai na koma gidanku domin a zuciyata da kuma jikina ina ji cewa Hafiz bai mutu ba. Ko da na koma sai na tarar da 'yar aikin gidan tare da mai gadi a tsaye a kansa. Sa hannu na yi na taɓa Hafiz sai na ji baya motsawa. Cikin sauri na saka hannuna na taɓa wata jijiya a wuyansa wadda ake bincikawa idan mutum ya mutu. Ko da na taɓa sai na ji jijiyar tana motsi, inda na ɗauke shi cikin sauri muka kai shi gurin wani mai magani. Kasancewar idan mun kai shi asibiti ba za su karɓe shi ba sai da ɗan sanda. Ina miki albishir da cewa an yi nasara, yanzu Hafiz bai mutu ba, yana can a gurin wannan mai magani kuma yana karɓar magani. Ko da na ji haka sai murna ta mamaye zuciyata, cikin sauri na kalle shi na tambaye shi da cewa ina ne gurin mai maganin? Inda ya ce da ni kar na damu. Idan Allah ya kai mu safe zai ɗauke ni, za mu je da shi gurin mai maganin. Ko da safiya ta yi kamar yadda wannan mutum ya yi mana alkawari, ɗauka na yi muka nufi gidan mai magani, muna zuwa muka tarar da jikin Hafiz ya yi matuƙar kyau sosai. Domin kuwa mun tarar da Hafiz yana iya shan ruwa, shayi, kwanan Hafiz 4 kwata-kwata a gidan jikinsa ya warware. Daga nan ne sai muka tattaro da ni da Hafiz muka dawo ya zuwa gida, da na zauna na kwashe labarin duk abin da na sani na gaya wa Hafiz. A daidai wannan lokaci ne shi ma Hafiz yake gaya min cewa ranar da aka ɗaura mana aure an ba shi labarin cewa Alhaji Rabi'u ne ya ba da kuɗi aka jefa wa babanmu guba a cikin mota wadda suka shaƙa ta yi sanadiyar faɗuwarsu a mota suka mutu. Dalilin da ya sa kuwa aka faɗa masa shine abin da ya jawo masu aikin suka faɗa. Har yanzu bai cika musu ragowar kuɗinsu da suka yi alkawari ba, wannan dalilin ne ya sa suka tona asirin al'amarin. Babban abin da zai baki mamaki, in ji Hafiz. Text suka tura mani ta cikin wayata har ma da hotuna tare da bidiyoyi a daidai lokacin da suke shirya wannan al'amari. Hakika na yi matuƙar mamaki dangane da abin da Baba Rabi'u ya yi wa mahaifina. Mahaifina ya yi matuƙar yarda da shi, amma ga shi shi yanzu ya ci amanarsa. A yanzu dai jikin Hafiz ya yi sauƙi sosai, jikinsa ya yi kyau, tunda Hafiz ya warke ya ci gaba da dukkanin al'amuransa. Da haka ne sai muka tuntuɓi lauyan Abbana tare da wannan magana da muka samu. Umarni ya ba mu kan cewa mu sanar da 'yan sanda, sannan kuma mu tattara masa dukkanin hujjojin da suke tabbatar da Baba Rabi'u ya aikata wannan lamari. Haka kuwa aka yi, muka sanar da hukumar 'yan sanda dangane da abin da yake faruwa. An zo har gida ne aka kama Baba Rabi'u inda aka tafi da shi, matarsa tana ta famar kuka. Ba tare da an ɓata lokaci ba aka gurfanar da Baba Rabi'u a gaban kotu inda aka tuhume shi da laifukan da ake zarginsa. Baba Rabi'u bai yi gardama ba kasancewar an samu ƙwararan hujjoji a tattare da wannan abu da ya aikata. Mun gabatar da ƙwararan hujjoji a gaban kotu, wannan ne ya sa muka yi nasara a inda aka yanke wa Baba Rabi'u hukuncin ɗaurin rai da rai tare da aiki mai tsanani a gidan bursin. Ni kuwa duban mai gidana na Hafiz na ci gaba da bashi haƙuri dangane da kuskuren da na aikata masa a baya na rashin ƙin aurensa, wanda har ya yi sanadiyar jefa rayuwarsa a cikin shaye-shaye. Neman gafararsa na yi inda ya yafe mana duk abin da na yi masa, inda muka koma gida tare da shimfiɗar sabuwar rayuwa bisa kulawa da juna. Dangane da dukiyar da mahaifina ya bari kuma, na raba dukiyar uku inda na ba wa Hafiz kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma muka raba ta ga bayan Allah mabukata, inda ni kuma na ci gaba da rayuwa da kaso ɗaya. Wannan shine labarina inda na tsinci kaina a daren farko na amarcina. To jama'a, alhamdulillah, yau kuma Allah ya kawo mu ƙarshen wannan littafi. Kuma muna yi muku albishir da cewa za mu saka muku sabon littafi idan Allah ya kai mu jibi.
Mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.